Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Wani asibiti a Gaza ya faɗa yau Lahadi cewa wani harin sama da Isra'ila ta auna wani gida a sansanin 'yan gudun hijira a tsakiyar yankin Falasɗinu ya kashe akalla mutane 20. A hali da ake ce kuma, da safiyar yau Lahadi ne mai baiwa shugaban Amurka Joe Biden shawara akan harkokin tsaro ya gana da yarima mai jiran gado na Saudi Arabia Muhammad bin Salman domin tattaunawa da masarautar ta bayyana a matsayin matakin kusa da na ƙarshe na wata yarjejeniya mai faɗi tsakanin ƙasar biyu. Kana ma'aikatar tsaron ƙasar Congo ta ce ta daƙile wani yunkurin juyin mulki da sanyin safe yau Lahadi, kana ta kama waɗanda suka aikata hakan.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta ce kashi 70 cikin 100 na matsalar zarmiyar kuɗi da almundahana a ƙasar a ɓangaren hada-hadar banki ake aikata su. Muna tafi da ƙarin bayani. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Ghana, kashi 20 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar yana silalewa ne saboda matsalar cin hanci da rashawa. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Muna kuma tafe da shirin dandalin 'yan jarida tare da Nasiru Adamu El Hikaya. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Wani asibiti a Gaza ya faɗa a yau Lahadi cewa wani harin sama da Isra'ila ta auna wani gida a wani sansanin 'yan gudun hijira a tsakiyar yankin Falasɗinu ya kashe akalla mutane 20. Mun samu mutane 20 da suka mutu da wasu da dama da suka jikata sakamakon hari ta sama da ya auna gidan iyalan Hassan a sansanin 'yan gudun hijiran Al-Nusairat da ke tsakiyar Gaza, a cewar wata sanarwa da asibitin Al-Aqsa Martyrs ya fitar. Shaidu sun ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 3 na asuba agogon yankin. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce tana tantance wannan rahoton. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinu Wafa ya ce waɗanda suka jikata sun hada da ƙananan yara, kana masu aikin ceto na ci gaba da neman mutane da suka bata suka makale ƙarƙashin buraguzai. Mayakan Falasɗinawa da sojojin Isra'ila sun kwashe kwana da kwanaki suna fafatawa da juna a sansanin Jabaliya da ke arewacin Gaza. A hali da ake ci kuma, da safiyar yau Lahadi ne mai baiwa shugaban Amurka Joe Biden shawara kan harkokin tsaro ya gana da yarima mai jiran gado na Saudi Arabia Muhammad bin Salman domin tattauna abin da masarautar ta bayyana a matsayin matakin kusa da na ƙarshe na yarjejeniyar tsaro mai faɗi da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar da kamfanin dillancin labaran Saudiya ya bayar yana zuwa ne bayan yarjejeniyar da aka kulla da ƙungiyar Hamas da ta kai wa Isra'ila hari a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya sanadin mutuwar mutane 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 250 a zirin Gaza. Tun daga wannan lokaci ne kuma hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a kan Falasɗinawa da mata ƙasa ya yi sanadin mutuwar Falasɗinawan sama da 35,000, lamarin da ke barazana ga yarjejeniyar tsaron da Saudiya ta amince da ita ta hanyar diflomasiya a karin farko tun bayan kafuwarta a shekarar 1948. Kamfanin dillancin labaran na Saudiya bai fitar da wani hoto na Jake Sullivan da Yarima Muhammad bin Salman na ganawa da suka yi a Dhahran, wani birni da ke gabas mai nisa na masarautar, wanda ke da babban kamfanin mai na ƙasar Saudi Arabia Oil Company, wanda aka fi sani da Saudi Aramco.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce kashi 70 cikin 100 na matsalar zarmiyar kuɗi a ƙasar a ɓangaren hada-hadar banki ake aikata su. A kowace shekara dubban 'yan Najeriya suna kai rahoton almundahana ga hukumomi. A shekarar 2021 kimanin ƙorafe-ƙorafe 140,000 ne aka shigar, wanda shine lamari mafi yawa a cikin shekaru 4, a cewar hukumar ta EFCC. Saurari ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Abuja.
A ranar 4 ga watan Afrilun 2021, Uche Ohiri ta gano wani tsarin kasuwancin noma da yi ta yin biyan kusan kashi 30 cikin 100 na riba a jarin da aka zuba a cikin watanni 4. Ta yi kasada ta zuba jarin dala 550, amma kuma duk damfara ce kawai. Kamfanin ya rufe jim kaɗan bayan wanda ya kafa shi ya yi ɓatan dabo.
Na yi ƙoƙarin shiga, na samu damar shiga shafin na yanar gizo.
Ina iya ganin kuɗaɗen, ina ganin ribar, amma ba zan iya yin komai ba.
Kamar Ohiri, ɗaruruwan masu zuba jari da suka yi asarar kuɗaɗensu sun kai rahoton kamfanin ga 'yan sanda. Amma sai suka ji rahotannin labarin cewa an zargi wannan kamfani da zamba na bashin banki na dala Amurka 70,000 tare da wasu gurɓatattun ma'aikatan banki. Ko da yake dai bankin da ake magana a kai ya musanta aikata wani laifi da kamfanin.
Da farko na ɗauka abin wasa ne, domin hakan bai taɓa faruwa da ni ba. Kamar dai in ce, "Haba, wasa kuke yi." Amma abin takaicin san ba wasa ba ne.
Sha'anin damfara na karuwa a tsarin hada-hadar kuɗi na Najeriya. Cibiyoyin Najeriya sun yi asarar dala miliyan 201 ta hanyar zamba tun daga shekarar 2020, a cewar cibiyar horar da cibiyoyin kuɗi, wata cibiyar bincike da bayar da shawarwari. Masana sun ce karuwa hanyoyin biyan kuɗi ta na'ura da ƙarancin hanyoyin tantancewa suna haddasa karuwa ayyukan zamba ga jama'a. Sannan cibiyoyin hada-hadar kuɗi ba sa iya yin cikakken bincike kan al'amuran da suka shafi zamba saboda rashin ingantaccen tsarin musayar bayanai da rashin haɗin kai.
The system is designed in such a way that its attempt to address corruption.
An tsara tsarin ne ta yadda yunkurinsa na magance cin hanci da rashawa ya zama na zahiri kawai. Muna buƙatar ƙarfafa tsarin da ƙarfafa tsarin hukumomi ta yadda za a toshe duk wasu hanyoyin cin hanci da rashawa.
Such that any conduit pipe for corruption is blocked.
Kamfanin tuntuɓa na KPMG ya ce kashi 30 cikin 100 na bankunan Najeriya ne kawai suka aiwatar da matakan yaƙi da zamba waɗanda ke ba da damar tantance kwastomomi na dole kafin buɗe asusun ajiya. A cikin 2021, babban bankin ya nemi abokanan cinikin bankin da su bayar da rahoton cirar kuɗi ba tare da izini ba zuwa teburin kariya ga abokin ciniki. A bara, Shugaba Bola Tinubu ya kaddamar da gangamin yaƙi da cin hanci da rashawa tare da neman goyon baya. A watan Janairun da ya wuce, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, ICPC, da hukumar EFCC sun ce sun haɗa kai don yaƙi da cin hanci da rashawa.
We have our own constraints, just like every other organization.
Muna da namu matsaloli kamar kowace hukuma, amma mun san cewa a matsayinmu na hukuma muna yin iya ƙoƙarinmu, muna da tawaga mai kyau.
We have been doing our best. We have a good team.
Amma Boti ya ce maganar fatar baki bata isa ba, sai an gani a aikace.
Corruption is systemic, then we need a more systemic.
Cin hanci da rashawa tsari ne, muna buƙatar ingantaccen tsarin yaƙi da shi tare da dukkan tsare-tsaren da muke da su a ƙasa. Ya kamata mu fara aiwatar da waɗannan abubuwa bisa gaskiya. Muna da hukumar EFCC, suna buƙatar su yi fiye da abin da suke yi a yanzu na kama mutane kaɗan a nan da can. Suna buƙatar ƙara gurfanar da mutane a gaban kuliya.
Torchlight more, they need to investigate more, they need to prosecute more people.
Hukumar da ke sa ido kan harkokin kuɗi ta duniya, Financial Action Task Force, ta ce Najeriya na da damar har zuwa watan Mayun shekara mai zuwa don magance laifuffukan hada-hadar kuɗi da suka hada da samar da kuɗaɗen ta'addanci ko kuma kasa da fitar da su daga tsarin hada-hadar kuɗaɗe ta duniya, wanda zai ƙara wa Najeriya wahalar yin kasuwanci da samun kuɗaɗen shiga daga ƙasashen duniya. Hukumomin Najeriya sun ce za su tabbatar da hakan bai faru ba.
To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama a saurari kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'an Rasha sun faɗa yau Lahadi cewa Ukraine ta harba makamai masu linzami samfurin ATACMS kiran Amurka a kan Crimea. Kane ta kai hari a kan yankunan Rasha da jirage marasa matuka akalla 60 da kuma wani gagarumin hari da ya tilasta dakatar da aiki a wata matatar mai a Rasha. Rundunar tsaron sararin saman Rasha ta harbo makamai masu linzami guda tara a kan yankin na Crimea, ta kuma kakkaɓo wasu jirage 57 marasa matuka a kan yankin Rasha na Krasnodar da wasu jirage uku a yankin Belgorod, a cewar ma'aikatan tsaron Rashan. Jami'an yankin sun ce jirage shida sun yi hatsari a kan garin Slaviansk da ke kudancin yankin Krasnodar, inda matatar man yake. Kamfanin dillancin labaran Interfax ya ce matatar ta dakatar da aiki bayan harin. Matatar manta Slaviansk ta wani kamfani mai zaman kansa ne wanda ke tace ton miliyan 4 na mai a duk shekara. Sai dai Kiev bata ce komai ba akan wannan batu.
A ƙarshe, masu aikin ceto a Iran na ƙoƙarin isa ga wani jirgin sama mai saukar ungulu da ya haɗu da wata matsala yayin da yake tafiya tare da tawagar da ta haɗa da shugaba Ibrahim Ra'isi, kamar yadda gidan talbijin na ƙasar ya faɗa yau Lahadi. Babu wani ƙarin bayani nan da nan akan abin da ya faru wa jirgin mai saukar ungulu ko kuma su wane ne a cikin jirgin. Wani kamfanin dillancin labarai ya ba da wasu bayanai mabambanta akan abin da ya faru. Shugaba Ra'isi dai yana kan hanyarsa ne zuwa lardin Azerbaijan da ke gabashin Iran. Iran dai tana shawagi da jiragen sama masu saukar ungulu iri-iri a cikin ƙasar, amma takunkumin da ƙasashen duniya suka kakaba mata ya sa da wuya a samu sassan haɗa su. Jiragen mallakar rundunar sojojin samanta ne wanda ta mallake su tun kafin juyin juya hali na musulunci a shekarar 1979.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A cewar rahoton ƙungiyar Transparency International na shekarar 2023, ƙasashen Afirka da dama ba sa nuna ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa. Har yanzu matsalar cin hanci da rashawa tana da girma sosai a ƙasashen Afirka, ciki har da Ghana. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar, kashi 20 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar yana sulalewa ne saboda matsalar cin hanci da rashawa. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton daga Accra.
Waɗannan 'yan jaridar na ƙasar Ghana suna shirin haɗa wani babban labari na binciken kwakwaf. Suna aiki ne da The Fourth Estate, wani shirin kula da harkokin al'umma na gidauniyar Media Foundation for West Africa da ke birnin Accra.
We work with Ghanaians, we work with whistleblowers who give us
Muna aiki da 'yan Ghana, muna aiki tare da masu fallasa labari waɗanda ke bamu bayanai don mu kuma mu duba batutuwan mu zurfafa bincike. Muna fidda bayanan ta hanyar wallafa su, rubuta su ta yanar gizo da yin bidiyo a YouTube da dai sauransu.
And YouTube videos and all that, mainstream documentaries.
Bayanan da ake wallafawa sun fi mayar da hankali kan labaran da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Tun daga lokacin da aka kaddamar da shirin a shekarar 2021, an wallafa manyan labarai game da cin hanci da rashawa da yawa a ƙarƙashin shirin. Daga cikinsu har da wasu labarai da shirin ya wallafa game da bayyana kaddarori bayan da aka ba da umarnin cewa jami'an gwamnati su bayyana kaddarorinsu. Shirin Fourth Estate ya kai batun gaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama da shari'a ta Ghana, wadda ta zurfafa bincike a kan lamarin.
So when we did that story,
A lokacin da muka yi wannan labarin, jami'an gwamnati kusan 294 ko sama da haka suka bayyana kadarorinsu cikin sauri. A hakikanin gaskiya, kafin a wallafa bayanan ba su yi ba, amma suna riƙe da mukaman gwamnati. Amma da muka wallafa labarin, nan da nan suka bayyana kadarorinsu, kuma muna gani hakan ya yi tasiri kuma ya aika saƙon da ya dace ga hukumomi da jami'an gwamnati.
Masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa sun ce gwagwarmayar a Ghana ta zama da wahala sosai, duk da cewa ƙasar ta ƙaddamar da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa, wato manufofin da suka shimfiɗa tsare-tsaren yaƙi da cin hanci da rashawa.
The National Anti-Corruption Action Plan was the blueprint for all of us to fight corruption.
Shirin na yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa shine tsari don dukkan mu yi amfani da shi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko da yake zaka ga cewa akwai abubuwa da yawa a cikin tsarin da ba mu mai da hankali a kan shi ba. Kuma a saboda haka sai ya sa gwagwarmayar yaƙi da cin hanci da rashawa zama da wahala.
And for that matter, it makes the fight against corruption a difficult one.
Wasu daga cikin waɗannan abubuwan sun hada da raunin dokoki da ke kawo cikas ga ayyukan hukumomin gwamnati da aka ɗorawa alhakin gudanar da bincike da tuhumar jami'an gwamnati masu aikata rashawa. Ƙungiyoyin farar hula irin su Cibiyar Raya Dimokuraɗiyya ta CDD na taimakawa wajen tunkarar ƙalubalen. A shekarar 2017, Ƙungiyar ta ƙaddamar da shirin Corruption Watch Project a wani yunƙuri na rage cin hanci da rashawa a tsakanin jami'an gwamnati ta hanyar ƙungiyar Advocacy for Transparency.
We are able to do original investigations. We have actual.
Muna iya gudanar da bincike. Muna da 'yan jarida masu binciken kwakwaf da ke cikin shirin waɗanda ke gudanar da nasu binciken. Amma kuma muna ƙoƙari mu bi diddigi akan batutuwan da ake kan dubawa ko kuma waɗanda muke ganin an yi watsi da su kuma mun manta cewa akwai buƙatar a farfaɗo da su.
That we think we need to revive.
Ga dukkan alama, kwalliya na biyan kuɗin sabulu a ƙoƙarin da ƙungiyar CDD ke yi tsawon shekaru 7 da suka gabata.
We didn't want the issue of corruption.